تريدون أن تعرفوا الدول أكثر عدد الناس في العالم؟ Shin kuna so ku san ƙasashen da suka fi kowanne ƙasashe yawan mutane a duniya? To ku biyo mu ta cikin wannan bidiyo domin sanin ingantaccen lissafi na adadin ƙasashe guda 10 da suka fi kowane ƙasashe yawan al'umma a duniya. Hakika akwai al'umma daban-daban a duniya, inda kowace ƙasa take da adadin al'umma irin nata, wanda wata ƙasar ta sha bamban da wata ƙasar. A sabuwar ƙididdigar da aka fitar ta bayyana cewa ƙasar Indiya a daidai wannan lokaci ita ce ƙasar da ta fi kowace ƙasa yawan al'umma a duniya, inda kimanin yawan al'ummar ta ya kai mutane biliyan 1 da miliyan 463 da dubu 856 da 525. Inda ƙasa ta biyu ta kasance ƙasar China, inda yawan al'ummar ta suka kai biliyan 1 da miliyan 416 da dubu 96 da 94. Ƙasa ta uku kuwa ita ce United States of America, wato ƙasar Amurka, inda suke da mutane miliyan 347 da dubu 559 da 144. Inda ƙasa ta huɗu ta kasance Indonesia, inda take da yawan al'ummar da suka kai miliyan 286 da 63 da 918. Ƙasa ta biyar ita ce Pakistan, inda adadin al'ummar Pakistan ya kai miliyan 255 da dubu 128 da 408. Inda ƙasa ta shida ta kasance ƙasa ta Najeriya, inda Najeriya take da adadin al'ummar da suka kai miliyan 238 da dubu 277 da 192. Ƙasa ta bakwai ita ce ƙasar Brazil, inda ƙasar Brazil take da adadin al'ummar da suka kai miliyan 212 da dubu 936 da 999. Ƙasa ta takwas ita ce ƙasar Bangladesh, inda ƙasar Bangladesh take da al'umma kimanin miliyan 176 da 13 da 705. Ƙasa ta tara kuwa ita ce ƙasar Rasha, inda al'ummar ƙasar Rasha suka kai mutum miliyan 143 da 872 da 84. Ƙasa ta ƙarshe, wato ƙasa ta 10, ƙasar Ethiopia, inda al'ummar ƙasar Ethiopia suka kai miliyan 136 da 984. Wannan shine adadin ƙasashe guda 10 wanda suka fi kowane ƙasashe yawan al'umma a duniya a ƙididdigar da Majalisar Ɗinkin Duniya, sashen da ke kula da ƙididdigar adadi na yawan al'umma a duniya, suka fitar a wannan shekara ta 2025. Ku ci gaba da bibiyar wannan tasha tamu ta AAU TV Plus. Idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha, kada ku sha'afa ku danna mana subscribing, kana ku yi following ɗinmu domin samun sababbin shirye-shiryen da za mu ringa ɗorawa lokaci bayan lokaci. Mahuta lafiya.